Masu sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar tamu mai suna Ƙasar Hausa. Mai sauraro na da damar bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook @KasarHausa, Instagram @KasarHausa, Twitter @KasarHausa da dai sauransu. Ko kuma mai sauraro na da damar bin mu ta shafinmu mai suna kasarhausa.com. Mai sauraro, a yau za ku ji wasu 'yan bindiga yadda 'yan bindiga suka sace wasu mutane 15 a ƙaramar hukumar Lafiya ta jihar Niger. 'Yan bindiga sun sace mutane 13 ne a harin da suka kai a ƙauyen Magaji da ke ƙaramar hukumar Lafiya a jihar Niger. Ɗaya daga cikin maneman labarai a ranar Juma'a, Abdullahi Umar, kakakin ƙaramar hukumar Lafiya, ya tabbatar da faruwar lamarin. Hakan na zuwa ne bayan 'yan bindigar sun kai hari babban asibitin Abdulsalamu Abubakar na garin Gulu a ƙaramar hukumar Lafiya, sun kashe mutane biyu, sun sace ma'aikatan lafiya. Umar ya ce harin na baya-bayan nan ya faru ne a daren ranar Alhamis, ya ƙara da cewa an tura jami'an tsaro domin binciken lamarin. Aliyu Gamba wani mazauni ne a garin, shi ma ya tabbatar da faruwar lamarin a harin da 'yan bindiga suka yi da sace mutane 13 da dai sauransu. To, Allah ya kyauta. A madadin abokan.